Assalamu alaikum. Ai sai ku gaya mana nawa za mu ba ku don amarya ta buɗe idonta ta yi magana.
Haba, da wuri-wuri haka tun ba ku huta ba? Ai kwa huta ku gyara bakin aljihunku don ba za mu muku da wasa ba.
Kamar yadda ƙawata Binta ta faɗa. Ai amaryar tamu mai daraja ne, domin ko ba kamar yadda kuka san ku je ku sai kaza a kasuwa ba ne.
Ka ko san matsayin wannan daren a gurinka kuwa? Luke, don Allah in wasa kake ya kamata ka bari.
Wasa? Wasa kuke so a yi? Ai wasa. Wasa kuke so a yi? Wasa kuke so a yi ba?
Maryam, da kin daina ɗaga hankalinki kin daina kukan nan. Dan gaskiya ba zai yiwu fa mu ci gaba da zaman jiran tsammani ba. Yau wata 2 kenan mijinki. Ba a san inda yake ba, babu labarin shi. Saboda haka gaskiya ya zama dole a je a kashe auren nan gaskiya.
Haba inna. Insha Allah zai dawo ya zo mu ci gaba da zaman auren mu.
Yaushe? Yaushe zai dawo? Ya zama dole. Amin wa alaikum salam.
Inna, an wani lafiya?
Lafiya ƙalau.
Maryam, abin da inna ke faɗa miki gaskiya ne. Ba zai yiwu a ce ki ci gaba da zama a haka ba. Yanzu ko da Idris ya dawo, wa ya san lokacin da zai warke? Ya kamata ki yi tunani akan wannan lamarin.
Na riga na yi alkawari ba zan taɓa rabuwa da shi ba a duk halin da yake ciki. Ba abin da zai raba ni da shi sai dai mutuwa.
Ba zai yiwu. Gaskiya, ka ji ko?
Haƙuri za mu yi. In Allah ya yarda za mu samu mafita.
To.
Allah da hannun baka taimake ni ka kai ni gidan kawuna. Dan Allah. Da Allah dan annabi ka taimake ni. Nana! Wayo!
Malam.
Na'am.
Yanzu kana gani haka za mu zuba ma Rashida ido tana yawo a gari. Ka duba ka gani yanzu ko kwana ba ta yi a gida.
Wallahi ni ma Talatu wannan al'amari yana ɗaga min hankali.
Allah ya gani mun yi iya bakin ƙoƙarinmu. Abin ya ci tura. Ina ganin kawai abin da za mu yi sai dai mu yi ta addu'a.
Allah ya ba ta lafiya.
Abinci na abinci.
Za ki ci? Za ka ci? Za ki ci mana umma. Umma za ki ci. Abba ka ci abinci na a ji za ka ci? Wayo zai mun ya cinye min abinci. Abinci na daman ya saba cinye min.
Abinci na, abinci na.
Umma ba za ta ci ba, ba za ta ci ba.
Idris, rayuwarka ba ta da wata amfani a doron ƙasa, domin ka tsare dukkan wata alkhairi da tunkaro zuwa gare ni. Dole ne yau ka mutu.
Maryam, lafiya na ganki a firgice haka?
Wallahi ina wani mummunan mafarki ne.
Ya kamata ki rinƙa cire tunani Maryam a cikin ranki, ki kuma rinƙa addu'a ko da baccin rana za ki yi ki kasance kina cikin addu'a. Ko da na dare ne ki kasance kina cikin addu'a. Ki tashi ki je, Shahid ya zo yana jiran ki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Maryam, mun yi iyakacin bakin ƙoƙarinmu domin mu ga mun gano Idris, amma abin ya gagara. Gidan mahaukatan da ke garin nan gabaki ɗaya mun duba, amma babu wani labari. Shi yasa na yanke hukuncin mu je a raba aurenku. In ya so daga baya ni zan aure ki, domin na gusar miki da baƙin cikin da ke tattare da ke, tare da sama miki ingantacciyar rayuwa mai tattare da farin ciki.
Aure. Ina so ka ajiye maganan aure a gefe, inda ba za ka sake waiwayan shi ba. Domin samuwar mijina shine kwanciyar hankalina. Kana maganan ba a san inda za a same shi ba. A kowane hali yake ciki. Zan zauna da shi domin shi ne.
Haba Maryam, me yasa ba kya tausaya wa kanki? Na yi imani ko shi Idris ɗin idan yana nan ba zai so ki zauna da shi a wannan halin da yake ciki ba. Ya kamata ki yi tunani akan wani al'amari.
To ko maye ne ba mahaukaci ba. Zan zauna da shi domin shi ne farin ciki.
Abin da ya sa na kira ka, saboda akwai gawar da aka kawo mana na mahaukaci. Mota ne ya bige shi.
To,
Ina ce ka zo ka gani saboda ko mutumin ku ne wadda kuke nema.
yanzu gawan yana ina?
Yana mutuwari, mu shiga sai in haɗa ka da wadda zai je nuna maka gawa.
A yallaɓai, ga gawan nan. Sai ka duba ka gani ko? That is the one. Sorry.
Na gajiya. Kun je kun gani?
Mun gan shi. Shi ne. Kuma za mu so ku ba mu shi domin mu je mai masa sutura.
Anyway, yanzu ka same ni a ofis saboda akwai takardun da aka cika sai a baku shi ko?
Hello? Eh, Maryam. Mu haɗu a gidan Hajiya yanzu yanzu nan. All right. Kada ki buɗe shi. Domin tashin hankalin da za ki gani sai ya fi wani kike ciki a yanzu.
Ka taimake ni.
Ciwon kai kuma?
Eh.
Sannu. Alhaji, na zan kai ka ne.
Wallahi ni ba mutumin garin nan ba ne, garin mu zan tafi. Kuma ba na so in gari. Ka taimaka ka samo mu wanda zai da Allah.
Gaskiya ban san wani wanda zai kai ka ba, amma tunda na iya tuƙi zan kai ka, in so gobe sai na dawo.
Na gode.
Ba damuwa, Allah ya baka lafiya.
Amin.
Hajiya, ina gani zan koma asibiti tunda na ga har yanzu ba su dawo ba. Kuma kin san ina da marasa lafiya a asibiti.
Ka yi haƙuri, bari in ɗan taɓa su a waya ko sun kusa.
Ai na ga abun nasu ne ya sun daɗe.
Assalamu alaikum.
Sannu. Sai na zo da shi. Sannu ko? Hajiya. Idris yana da wani azababban ciwon kai wanda yake mugun damun shi. To ya kamata a bar shi ya huta saboda ya samu sauƙin ciwon kan nan. In ma kun ga a gida ba zai iya hutawa da kyau ba, sai a admitin nashi a asibiti ya zauna don ya samu hutu sosai. Saboda haka yanzu zan rubuta miki wasu magungunan da za a dinga bashi.
Ni zan koma asibiti saboda ina da patients, amma insha Allah zan dawo in ga.
Na gode. Da Allah ka ɗan taimaka mana shigar min da shi.
To ba da. Sannu ko? Rike shi ku shiga shi.
Shahid, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Hajiya, ba sai kin gode min ba. Domin duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi.
Ga wannan kai kuɗin mota.
Na gode Hajiya.
Wannan kayan kuma shadda ce da atamfofi. Ka kai wa iyayenka ko?
Hajiya, ki bar wannan kayan domin ba za su yi min amfani ba. Allah ya yi wa iyayena rasuwa. Ni kaɗai nake rayuwata. Na gode da dukkan alkhairinku a gare ni.
Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Shahid, dawo ka zauna. Na ji ka ce iyayenka sun rasu. To, ina ‘yan uwanka?
Mahaifina mutumin Sudan ne. Ya kasance mai yawon fatauci daga ƙasarsa zuwa wasu ƙasashen. A yawonsa na fatauci ya haɗu da mahaifiyata a Nijar har suka yi aure. A haka tafiya ta kawo su nan Najeriya. Bayan shekara 3 da haihuwata, cutar ajali ta kama mahaifina. Sanadiyyar haka hidimata gabaki ɗaya ta koma kan mahaifiyata har zuwa lokacin da na kammala karatuna. Yanzu kimanin wata 6 kenan da rasuwar mahaifiyata.
Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Shahid, ina son ka ci gaba da rayuwa da mu, ka zauna a nan gida. Ka ɗauke ni tamkar mahaifiyarka. Idris kuma ka ɗauke shi tamkar ɗan uwanka na jini.
Na gode Hajiya da karamcinku a gare ni. In Allah ya yarda za ku same ni mai biyayya a tare da ku.
Haka ne. Wani ayyuwa kai ne.
Hajiya, bayan damuwan da muka shiga, yanzu wata ta ƙara bayyana. Maryam na ɗauke da juna biyu, kuma ta ce min cikin na Idris ne.
Ciki, wannan ai zancen banza ne. Mutumin da daren farkonsa ya haukace, ta yaya za ta samu ciki? Sannan yanzu daga baya bayan ya mutu za a zo a gaya min cewa wai tana da ciki? Wallahi ba zan yadda ba, kuma zan matakan na hanci yanzu nan.
Hajiya, mu bi wannan al'amarin a hankali. Wataƙila.
Ka jira ni.
Lokaci fa yayi da zai kamata ki cire duk wata damuwa da take cikin ranki. Dan ba zai yiwu ki ci gaba da zama a haka ba. Ya kamata ki sani dukkanin ɗan adam da irin ƙaddarar da take biyo. Ke kuma irin ƙaddarar da Allah ya rubuto miki kenan.
Saboda haka sai dai ki yi haƙuri. Ya kamata a ce yanzu kin fito da miji. Tunda babu idda babu takaba a tattare da ki. Ki yi aure.
Wani aure? Ai duk ina jin abin da kuke faɗa. Da cikin za ta yi aure ciki ya girma?
Ci me?
Tambaye ta. Ga zahiri dai kin gani da idonki. Juyo ni ki kalle ni, kar ki kalli Maryam. Kar ki kuskura ki danganta wannan cikin da ɗana. Ba na shi ba ne. Kun yi wayo ta samo ciki ko? Saboda ku ci garin gida, to wannan gidan kulle shi ma zan yi, fita za ku yi daga ciki, barin gaya miki. Wato kun ga gida za ku bararraje ko za a ci gado. To wannan cikin ba na ɗana ba ne, saboda ke uwarta kin sani sarai bai santa ba. Na kuma gaya miki, na buɗe miki kunne ne ki ji, ga zahiri kin gani da idonki. Wannan harantaccen cikin ku nemi uban shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu alaikum assalam. A'a.
To, Yawa sannu.
Sannu da zuwa. Bismillah. Dama wai na ɗauko in ɗan share gun in zauna ne.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu ya arhama. Sannu da zuwa.
Yawa sannu gogo. Ina wuni?
Lafiya ƙalau, lafiya lau.
Wallahi ba wani abu ya kani ba, na zo ne mu jajanta ma juna.
Me ya faru kuma?
Kin jira shi da ciki ne da ita?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wa zai ma mahaukaciya ciki?
Zai wuce bakon mahaukacin nan ne da suke tare da shi ko da yaushe?
Tab ne. Amma ko idan shi ya mata ciki, lallai ko sai dai ka kalli ɗan adam a riga. Me lafiya ma yanzu ya ta karike da ɗabare mahaukaciya. Ai ko babu inda za a yi ta ciki har ta aihu ina raye. Dan me? Me yasa? Dan morarsa za ta yi abinda idan ma ta haifa duniya ce za ta ɗauka? Me za ta yi da shi?
To, ni dai bari in ji sai an jima.
To shikenan, sai an jima.
Eh, ina jin ku.
Ina gaya maka, na ji kukanta, na tabbata mahaukacin nan shi yake dukanta.
Ƙwarai kuwa, maganan ka gaskiya ne. Saboda ba dare ba rana kullum suna tare da wannan.
Kai. Kai. Gaskiya ina kokonto. A ce wannan bakon mahaukaci shi zai ma Rashida wannan mummunan duka. Gaskiya ina kokonto ba shi ba.
Kawo Musa. Kawo Musa. Wannan bakon mahaukacin shi ya rinka jebe ta, ni ma garin kwatanta. Ka gani da ya rinka jebe min ko. Ya rinka rotsa min sanda. Sanda ya rinka rotsa min, ka gani da goshi na ya zama. Wannan bakon mahaukacin shi ne.
Subhanallah. Subhanallah. Kai, ku zo, ku zo ku riƙe shi. Kai, kai, kai. Dakata. Ji. Ji.
Shi ne. Shi ne.
Dakata. Dakata.
Shi ne.
Jinan bakin kulki kake kowa ne. Ban so sake ganin ka, ka fita daga idona. Don haka ka tafi ka bar nan, ka fita mun daga gani.
Ba ni ba ne.
Ka fita bakin kulki nace ko? Tattare na kai na ka bar mun nan gurin. Ku riƙe shi, ku riƙe shi mana haba. Ku shiga da shi. Ku shiga da shi, ku shiga da shi mana haba. Kuna abu sai ka ce mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, sannu.
Maryam, ya kamata ki min bayanin wake da alhaki a cikin wannan ciki naki. Gaskiya. Don saboda kin san mace mai ciki tana cikin wani siratsi. Yaya? Ah, abu ya zo.
Na riƙe ni.
Sannu, menene? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na kwankwaso na.
Sannu.
Wai wallah.
Ita salati. Haihuwar ta zo.
Rike ni.
Sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Inna lillahi. Inna lillahi. Ita salati, salati zaki rinka yi. Ai ta zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bayana. Inna lillahi wa inna.
Sannu.
Boko, dama Baffa Rashida ne ya aiko ni. Ya ce in gaya miki idan Allah ya dawo da shi daga balaguran da ya yi, zai zo a yi maganan rabon gado na Rashida. Za a baki tumunin takabaki, sai a ba ma yarinya kuma dukiyar da mahaifinta ya bari. Sannan kuma ya ce na gaya miki Rashida idan Allah ya dawo da shi zai ɗauke ta za ta koma gidan mata zama har Allah ya kawo mata miji ta yi aure.
Mutuwa mai tonan silili. Dan Allah dan Annabi ki gaya mishi. A zo a raba gado a ba kowa abin da ya sawwaka. Amma dan Allah kar a raba ni da Rashida. Dan Allah. Tun Rashida tana karama nake tare da ita. Kar ku yi ƙoƙarin raba ni da Rashida dan Allah. Rashida, ko ba kya son zama da ni ne?
Shi kenan, Allah ya dawo da shi lafiya, zan shawarce shi.
To na gode.
Allah ya ji kan mahaifinta.
Na gode, don Allah ki gaya mishi, don Allah. Kar ya raba ni da Rashida, ina buƙatar Rashida a tare da ni.
Rashida, har yanzu baki ce da ni komai ba. Na jinkirta na baki damarki ko za ki canja ra'ayinki akan muradin da nake da shi akan ki. Amma har yanzu kin ki cewa komai.
Ai ni ba yar iska ba ce. Da har zan tsaya in shawara da zuciyata akan wannan muradin da kake nema. Idan har don wannan ne, wallahi ba za ka taɓa samun sa ba.
To Rashida, ina ta binki da lallama amma na ga ƙarshen ta sai mun ƙare da tsiya da ke. Kar ki manta fa, namiji ina bin duk hanyar da zai bi don ya mallaki mace.
Ai za ka bi duk wata mace a ƙauyen nan ka samu biyan buƙatarka, amma ba za ka taɓa samu a wurina ba.
Rashida, ki canja ra'ayi, har yanzu ina baki damar ki fa.
Wai me yasa kake rayuwa kamar irin dabbobi ne?
Sai ke yake so?
Haba goggo. Bai kamata ki dinga gaya min irin wayannan kalaman ba. Ke dai kamata ki tsare min mutunci na. Ki ɗora na hanyar gaskiya sai ki cin basarki.
Rufe min baki. Ina magana kina mayar min. To baki isa ba. Har sarki zai ce yana son ki, ki ce wai ke kina da zaɓi. Mecece zaɓin ki? Ko kuma meye gadaran ki? Hanya kenan mafi sauƙi ki amince da buƙatun sarki. Saboda kuɗi sai kin gaji da karɓar su. Dan me zaki min zagon ƙasa? Ke ba ma abin alfahari ba ne a gurin ki? Me gari? Me gari su kutun ya ce yana son ki. Dama tana zuwa muku kuyi wasa da damar da kuka samu? To da zamani na ne mai gari ya ce yana so na. Duk garin nan sai na ga dama in kula wani, haka zan rinka tafiya da kaina a sama kamar ni ce mai garin. To ki dawo hanya. Dan kwa ni ma yanzun nan ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan je in bashi haƙuri da abin da ya faru kuma ya ci gaba da zuwa zance a duk lokacin da yake so.
Goggo.
Na'am.
Ni na sani ke ce kaɗai za ki iya share min hawaye na.
Haka ne. Amma kafin in ce wani abu dai ina baka haƙuri da abubuwan da suka faru. Kuma a yanzu haka maganan nan da nake maka, na riga na magance komai, na yi maganin komai, na tsaya akan komai. Ka kwantar da hankalinka, nan ba da jimawa ban Allah da burinka zai cika.
Na ji daɗin haka. Ki je, zan zo in same ki. Duk abin da ake ciki za ki ji.
To shikenan, na gode maka.
Ga wannan. Ki ɗan fara taɓawa tukunna.
To na gode, Allah ya saka da alheri.
A gaida gida.
Ni?
Ke Hamsa? Wuce da ruwanki. Gimbiya, gimbiya. To gimbiya, mun yi magana da gwaggo, ta ce ne haƙuri in zo in ci gaba da neman aurenki. Don haka kuma na san za ki yarda da buƙata ta ki aure ni. Rashida, idan kuma kina ganin ba za ki iya aure na ba, to ki bar ni in cika burina a kanki.
Allah ya sauwaƙe, barin gaya maka ji. Barin gaya maka. Ni na fi ƙarfinka wallahi tallahi. An gaya maka irin wa'annan matan naku ne? To dama na gaya maka cewa idan har ka ƙara tare ni a hanya, wallahi sai na wulaƙanta ka ko a gaban waye. Kana ji ko? An gaya maka ni irin wa'annan matan naku ne wanda za ku tare su a koda yaushe ku yi abin da kuke so? To ni na fi ƙarfinka wallahi tallahi, ni Rashida.
Rashida, ni za ki wulaƙanta? Saboda na bujiro miki da wannan maganar, to wallahi tallahi tun da kika mare ni kin mare mutunci ki, kuma sai na wulaƙanta ki a garin nan. Kai!
Ai baki sani ba. Sai dai Rashida. Ban so kika mari wannan mutumin ba. Dan mugu ne zai ɗauki mataki akan ki mummuna. Ke dai ki hankali, abin da nake so da ke, ki samu manya su shiga lamarin nan.
Ko me zai yi ya je yayi. Wulaƙanci kuma yanzu ya fara gani. To ma dan me zai dinga nema na da sharri? Hanzar kenan. Ba wasu manyan ya shiga wannan lamarin. Ni ma kaina zan koya masa hankali da darasi. Wallahi sai ya san cewa ya haɗu da.
Haba goggo, haba goggo. Daga hannu ta mare ni faso har sau biyu. Ki faɗa min ko nawa ne zan baki don wulaƙanta wulaƙancin da Rashida ta mun. Wataƙila yin haka zai sa in cika burina na aurenta da nake so da yi.
Ranka ya daɗe. Idan wannan ne, kar ka damu. Ni duk na san ƙulle-ƙullen da zan yi da tuggu da sai burinka ya cika. Insha Allahu nan ba da jimawa ba.
Gwaggo, idan kika min haka zan yawaita baki kyauta wadda har sai kin gaji da karɓa.
Na gode ranka ya daɗe. Allah ya ƙara wa dodo ganin nesa. Na gode.
Ki ƙara himma goggo.
Insha Allahu.
Ki cika min burina goggo.
Burinka zai cika nan ba da jimawa ba mai martaba. Na gode. Ki rufe ƙofa fa.
To.
Ko waye yayi sallama kar ki buɗe sai in murya ta kika ji.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.